Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai.
To alhamdulillahi, masu kallo dai muna da ya ƙara ba ku haƙuri yadda muke ɗaukar lokacin ku kullum. Saboda haka lokacin dai da sauran shi za mu koma wajen malam don ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Malam, barka ku dai.
Yawa malam, barka.
To akar makalla, ban san akwai wani abin da za ku ɗan ƙara bayani ba akai.
To a taƙaice shi wannan al'amarin a gurguje da na faɗe shi abu uku ne. Na ce matar da jinin al'ada ya zo mata na farko, daman kafin zuwa miƙati jinin al'ada ya zo mata.
Akar makalla, to.
Aka ce idan tana tsammanin jinin nan zai ɗauke mata kafin ta gama, kafin tsayuwar Arafa, to shikenan ta sanya kayan ihrami, in jinin ya ɗauke shikenan sai ta yi umararta ta wuce. Idan jinin bai ɗauke mata ba, a nan har ya zamanto lokaci ya ƙure kafin ta ainihin a yi aikin Arafa, a fara Arafa da sauransu, ana aka ce za ta yi uduli, za ta mai da hajjinta na ifradi maimakon na tamattu. Da ta biyu kuma shine matar da ta riga ta zo miƙati da tsarki, ta sanya kayan ihrami a hanya ko kuma ta je ta fara ɗawafi, kafin ta zagaye na huɗu sai al'ada ta zo mata. A nan aka ce tana da ainihin hanya guda biyu: ko dai ta yi uduli ta canza ainihin hajjinta ya koma na tamattu, ko kuma a'a ta tafi ta yi zagaye tsakanin Safa da Marwa guda bakwai nan da ake ta yi saisaye, shi kenan ana binta ainihin wannan ɗawafi na hajji da sallarsa.
Hajji. Sa'i. Mhm. Ya.
Idan ta je ta gama ayyukan Makka, kafin ta yi ɗawafin hajji sai ta zo ta rama wannan.
Na.
Kaso na uku kuma shine matar da ya zamanto cewa bayan ta yi ɗawafi na huɗu sai wannan jini ya zo mata, a nan aka ce mata, a nan aka ce shine to a nan sai ta katse wannan ɗawafi ɗin, sai ta tafi ta sa'ayi tafiya tsakanin Safa da Marwa, shikenan ta tafi, ita ba za ta yi uduli ba, ba za ta koma da hajjinta na ifradi ba, sakamakon ta yi ɗawafi ya huce guda, ya kai guda huɗu, ta gama guda huɗu.
Mm. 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 Mhm.
A nan sai ta tafi ta je ta tsayuwa Arafa ɗinta, bayan ta gama ayyukan umara ɗin ta tafi Arafa ɗinta a gama aikin hajji. Idan ta dawo a nan in za ta rama wannan ɗawafi na hajji ɗin, ba sharaɗin cewa kafin ta yi ɗawafin hajji, za ta iya rama wannan ɗawafin nata ko kafin ɗawafin hajji ko bayan ɗawafin hajji. Wannan shine cikon magana ɗin.
To babu laifi malam.
Yawa.
To abu na gaba shine dangane da cikin bayanan ku malam, kuna yawan kalma cewa hajji tamattu. Wai to ita ya ake yin ta malam?
To shi wannan hajji na tamattu ɗin mun so mu ɗan nuna yan wasu hotuna, amma dai alayi halin za mu faɗa da baki. Hajji na tamattu kamar yadda muka faɗa a cikin shiri da ya gabata, a bambancin hajji na tamattu da hajji na ifradi shine daga cikin muhimmin bambanci hajji tamattu shine ya ɗoru ne akan wasu ainihin juz'ai, ɓangarori guda biyu.
To. Mhm. Eh. Na'am. Na'am. To.
Ɓangare na farko umara, ɓangare na biyu shine aikin hajji ɗin. Wato aikin hajji ɗin yana farawa daga sanya kayan ihrami da tsayuwar Arafa har zuwa gama jifa na rana na ƙarshe.
Na'am. Mhm. Na'am. Na eh.
Na ƙarshe.
Mhm.
Wannan shi ake ce masa ayyukan hajji. Ita kuma umara ɗin nan daga ranar da ta zo da ta fara za a yi umara ɗin, daga ɗawafi da za a yi na Ka'aba da kuma yin sallar ɗawafi ɗin da saisaye da za a yi bayan farko an sanya kayan ihrami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaga waɗannan abubuwan gaba ɗayan an haɗa su da umarar da hajjin, su ake cewa hajjut tamattu.
To. Da hajji.
Me yasa aka ambace shi da hajjut tamattu?
Na'am. Haka ne.
Saboda idan mutum ya gama umara ɗin nan, bayan da ai ya sa kayan ihrami a miƙati, to idan ya sa kayan ihrami a miƙati kafin ya shiga Maka, wasu abubuwa guda 22 sun haramta a gare shi.
Ƙwarai. Na'am.
To yanzu da yana gama umara ɗin nan, to ya halatta gare shi sai ya cire kayan ihrami.
Na'am.
Waɗannan abubuwan da da suka haramta a gare shi mafi yawancinsu sun halatta gare shi, kawai banda farauta ɗin nan da aka ce a cikin garin Makka ɗin, ko da mutum ba shi da kayan ihrami bai halatta gare shi ya yi farauta ba.
Eh. Eh. Na'am.
To wannan shine cire kayan ihrami ɗin da mutum zai bayan ya gama umara, sannan ya aikata abubuwan da da aka ce bai halatta ya aikata ba. Aka ce bai halatta ya amfani da turare ba, kaga yanzu ya halatta ya ji daɗi ya amfani da turaren nan.
Mhm.
Aka ce bai halatta ya kusanci iyali bai, ya halatta yanzu ya kusanta.
To.
Bai halatta ya kaza bai, yanzu ya halatta. To wannan shine tamattu ɗin.
Na'am. Mm.
Bayan ya sanya kayan ihrami, waɗannan abubuwa sun haramta gare shi, yana gama umara in ya cire kayan ihrami, yanzu ya dawo ya ji daɗi da waɗannan abubuwan da aka haramta masa, shine yanzu ya ji daɗi, hajji na jin daɗi.
Mhm.
In yayi An abubuwa sun haramta a gare shi, yanzu za su halatta gare shi kafin kuma 9 ga Zulhijja ya kama ya sanya ya yi tsayuwa Arafa bayan ya sanya kayan ihrami ya yi wannan.
Na'am. Mhm.
Kaga wannan shine ake ce masa hajji na tamattu. Duka in aka haɗa biyun da umarar da hajjin su ne gaba ɗayansa sunansu hajjut tamattu.
Mhm. Mhm. Su hajji To Allah.
Gaba ɗayansu guda biyun da umarar da hajjin su ne hajjut tamattu.
Gabaki ɗaya, eh. Na'am. Na'am.
Amma hajji na ifradi shi kuma umara daban, hajjin daban.
Na'am.
To hajji na tamattu yana farawa daga abu na farko, mutum in ya zo miƙati ya sanya kayan ihrami.
Mhm. Akramakallah.
In ya sanya kayan ihrami sai ya yi menene?
Na'am.
Sai ya tafi.
Sai ya ci gaba da ta.
A nan aka ce ba wajibi ba ne a gare shi yana zuwa cikin Makka dole ya tafi ya shiga harami na Allah, ya je ya Ka'aba ya yi menene, ya yi wannan ɗawafi ɗin.
Eh. Na'am.
A'a, kawai dai yanzu ba zai cire kayan wannan kayan nasa ba har sai ya gama umara ɗin nan, sannan zai zama ya zama ya halatta, ya fita daga cikin wannan haramci ɗin.
Ya gama zama. Mhm.
To a nan bayan mutum ya sanya kayan ihrami, in ya shiga cikin Makka, abin da zai menene mai yanzu muƙaddara yana zuwa cikin Makka, na farko ya sanya kayan ihrami, yana shiga cikin Makka ya zarce ɗakin Allah, sai ya je ya yi ɗawafi.
Na'am. Akramakallah.
Ɗawafin nan guda bakwai ne, zagaye ɗaya daga Hajarul Aswad.
To.
Ga Hajarul Aswad akwai alama, akwai daga nan ɓangaren zaka ga cewa a jikin 'yan hawa hawan benen nan akwai koren haske da suka sa alama, za a gaya maka bidayatu ɗawaf.
Aha. Je to. Na'am. To akrama.
Sun akwai alama.
Kenan akwai isharori da
Eh, akwai alama da aka sa, fitila ce koriya, an sa bidayatu tawaf.
na'am.
Don haka za a fara daga wannan, wato hannun dama a Ka'aba an sa ta a ɓangaren hannun dama, a afuwan hannun hagu, an sanya Ka'aba a ɓangaren hannun hagu, sai a kewaya, in aka dawo an yi ɗaya kenan daga inda aka fara.
Mm. Na'am. Na'am. To. Na'am.
Sai a ƙara kewayawa, in aka je aka dawo an yi biyu, a ƙara kewayawa in aka dawo uku, haka za a yi na huɗu, haka za a yi na biyar, haka za a yi na shida, haka za a yi na bakwai.
Akramakallah. To. Na'am.
Kaga an gama ɗawafi kenan. Aka gama ɗawafi sai menene? Sai a je a koma bayan Maƙamu Ibrahim idan babu cunkoso.
Akramakallah. Mhm.
Sai ana so idan ba cunkoso mutum ya yi a kusa da bayan Maƙamu Ibrahim, sai mutum ya je ya sallar raka'a biyu, sallar ɗawafi.
Akramakallah. To.
Ita wannan sallar ɗawafi ɗin, in mutum ya yi ga dama ya karatunta a fili, in mutum ya ga dama ya karatunta a ɓoye. Daga nan mutum in ya gama sallah ɗin sai ya tafi ina?
To.
Sai ya tafi tsakanin dutsen Safa da Marwa. Safa da Marwa dutsuna ne guda biyu, su kuma kamar yadda aka faɗa ba sa daga cikin masallaci, su ba masallaci ba ne.
Mhm. To.
Da haka mutum a nan ko da mutum ba shi da tsarki to yana iya yin tawafi, abin shi ma ana ce masa tawafi, at-tawafu baina Safa wal Marwati, zagaye tsakanin Safa da Marwa.
Waje suke. Mhm. To. To. Lawal maratu. To. Safa da Marwa.
Daga nan kawai sai ya tafi ya Safa da Marwa.
Na'am.
In ya tafi ya Safa da Marwa, menene Safa da Marwa? Ga Safa a nan, ga Marwa a nan.
Marwa.
In ya tafi daga nan ya je Safa ɗaya kenan.
Na'am.
In ya dawo, afwan, daga Safa in ya tafi Marwa yayi ɗaya kenan.
Mhm. Mhm.
Daga Marwa in ya dawo Safa ya biyu kenan.
Na'am.
Daga Safa in ya ƙara tafiya Marwa yayi uku, in ya dawo Safa huɗu, in ya koma Marwa biyar, in ya dawo Safa shida, in ya koma Marwa bakwai, ya gama.
Mhm. Na'am. Sai kama hanya.
Ba wai zagayen ka je ka dawo ɗaya kenan ba, a'a, tafiya zagaye ɗaya kenan, dawowa biyu kenan, tafiya uku, dawowa huɗu, haka yake, haka ake lissafin.
Akramakallah. Eh. To. Na'am. Akramakallah.
Idan mutum ya gama wannan menene zai sai ya tafi a hajji na tamattu, taqsir ake ba aski ake ba, saisaye ake yi, saisaye ake.
Na'am. Sai aiki.
Kaga waɗannan abubuwa guda nawa?
To.
Na farko sanya kayan ihrami, na biyu ɗawafi, na uku sallar ɗawafi, na huɗu zagaye tsakanin Safa da Marwa, na huɗu saisaye, na biyar kai ko saisaye.
Mhm. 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 Safa da Marwa. Mhm. Sai. Mhm. Sai.
Idan yi haka shikenan mutum ya gama umara, sai ya cire kayansa na ihrami.
At-taqsir. Na'am. Mhm.
Shi sa muke cewa ita umara in ka kalla ba wani lokaci take ɗauka ba, wasu 'yan muƙaddara mu bashi a 'yan sa'o'i.
Akram. Akram.
In dai mutum har ya shiga harami ɗin nan, wannan zagayen guda bakwai da sallar da Safa da Marwa wasu 'yan sa'o'i ne haka mutum zai yi su, ya riga ya gama.
To. To. Bai tsaya abun nan ba. Akram. To malam, wani lokaci ana samun kamar wasu su zama ko akwai gajiya da sauransu.
Ya danganta da mutum. Idan mutum, ai ba a ce mutum wajibi kamar yadda na faɗa, ba wajibi daga ya shiga.
To, na'am. Mhm.
Kamar misali abin da ya shafi wannan tafiya tsakanin Safa da Marwa.
To.
Kaga aka ce mutum har yana iya zaunawa ya huta, ya tashi ya wannan.
To, a to.
Sannan akwai wani abu da na taɓa yin ishara a kansa, sakamakon bambanci na mazhaba, sakamakon abin da ya shafi bambancin mazhaba.
Duk dai yana da dama. To, na'am. Na'am, akramakallah. Aha.
Za ka ga wasu a mazhabarsu watakila an ce musu idan ana zagaye tsakanin ana yin ɗawafi, ko an gaya musu in an zo zagaye na kaza a yi harwala.
Eh. Mhm. To.
A ɗawafi a yi harwala sassarfa.
To akramakallah. Ai harwala. To.
Amma mu a fiƙihun makarantar Ahlul Baiti a wajen ɗawafi kaga ba a yin wannan harwala ɗin.
To ba harwala.
Ɗawafi sassarfa.
Ɗawafi. To eh.
Wani lokacin sai kaga mutane suna ta bangaje mutane wai shi harwala yake yi.
Akramakallah. To haka ne.
Misali nake ce wani, to ai idan misali an ce harwala abu ne mustahabi, amma kuma ai ba a ce dukan wani ko cutar da wani ai haramun ne.
Eh. Ka bangaje wani kai.
Ka bangaji wani ai haramun ne. Sai kaga mutum yana ta abin nan,
Akramakallah. Kuma gashi wajen ibada.
yana ta bangaje mutane wai shi harwala yake. To ala ayi halin mu a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti wannan dawafi din ba da harwala ake ba.
Ya Allah. Eh.
Akwai mustahabbobi da yawa na dawafi, na addu'o'i da ake karanta, amma ainihin ibada din wannan tattaki tattaki din mutum ya taka ɗaya biyu, taka taka ya je ya dawo, shine ibada din.
To. Mhm. Tattaka eh. Mhm.
Shi yasa kullum muke kalubalantar waɗanda suke ganin ibada kawai in ka kalla, na sha kaɗa irin wannan shirin, na ce idan ka kalli aikin hajji ka kalle shi gaba ɗaya, wala sai ga ya saba da aƙidar wahabiyanci.
To. Akramakallah. Na'am. Akramakallah. Mhm.
Saboda wahabiyanci suna ganin cewa wani dutse ba shi da muhimmanci, wani guri ba shi da muhimmanci, wani kaza ba shi da muhimmanci.
To. Ya Allah.
Komai in ka magana ce ai dutse ne, ba zai cutar da kai ba, ba zai amfanar da kai ba.
Inna lillahi.
In kai magana a ce ai matacce ne, ba zai cutar da kai ba, ba zai amfanar da in kai.
Mhm. Mhm.
Amma idan ka dubi aikin hajji ɗin nan gaba ɗaya, wannan tafiya ɗin ka taka ka taka ka taka, ba Qur'ani aka ce ka karanta ba, ba sallar ita ce, ba karatun Qur'ani aka ce ka karanta ba, ka rufe bakinka in za ka yi ɗawafi ba ka ce komai ba.
Kai ya Allah. Eh. Akramakallah. Haka ne. Mhm. Mm.
Wannan tafiya ɗin ibada ce, matsayin ta ɗaya da kayi sallah, matsayin ta ɗaya da kayi azumi, matsayin ta ɗaya da ka karanta Qur'ani, domin dukansu ibada ne.
Mm. Da umarni ne. Umarni. Akramakallah.
Ka gani ko? To saboda haka mutum ya yi wannan zagaye ɗin, akwai addu'o'i da ake karanta, littattafai na addu'o'i na makarantar Ahlul Baiti, duk da cewa mahukunta a Saudiya sukan ƙwace irin waɗannan littattafai na mabiya makarantar Ahlul Baiti in suka lura da cewa ba to ba su suna ganin cewa a gurinsu shi a kafiri ne ma, bai yadda ba a yadda ma ya zo da wani abu ba, ko a ga irin wannan ya ba wani irin wannan, suna ce cutar da mutane su hana ka kusanci manzon Allah.
Na'am. Eh. Eh. Ah. Malam, ba za mu ce ba su son addu'a kenan ko? Ko su ba su da su? Akram. Ko kuma ya Allah. Malam, afwan da duk da yake lokaci na ta tafiya.
Na'am.
Wajen ɗawafi ɗin nan da kuka yi magana cewa ko idan akwai matsatsi ta yiwu idan ka zagayo, to akwai bakin haddin da ake so ko dai akwai faɗin da ake so ka iba.
Na'am. Na'am. Shi daman abin da ake magana shine cewa shi wannan ɗawafi ɗin kada ya zama a cikin, zan zo in yi maganarsa da tafsilinsa.
Yawwa. Mhm. To babu laifi.
Yanzu kamar ru'usul aqlam.
To babu laifi.
Ru'usul aqlam, ai kaga akwai hukunce hukuncen sa kayan ihrami, akwai hukunce hukuncen shi ɗawafi, akwai hukunce hukuncen shiga Makka, akwai hukunce hukuncen sa'ayi, tafiya tsakanin Safa da Marwa.
Akramakallah. Mhm. Yes.
Amma yanzu na fahimci titles ɗin abubuwa, headlines na waɗannan abubuwa ɗin na faɗa.
Akramakallah. Babu laifi malam.
Wannan janibin kenan. Abin da in mutum ya haka ya gama umara, sai ya cire kayan ihraminsa, sai ya ci gaba da tamattu ɗinsa, ya ci gaba da jin daɗi na abin da aka ce masa da kada ya yi.
Mhm. Na'am. Oh.
Bayan wannan kuma sai lokacin da aka ce yanzu gobe 9 ga Zulhijja, lokacin da aka faɗa na mustahabbi a sanya kayan ihrami na aikin hajji.
Mhm. Na'am. Mhm.
Idan aka sanya kayan ihrami na aikin hajji ɗin nan, a lokacin da ya zama wa mutum wajibi ya zamanto cewa ya sanya kayan ihrami, ya tsinci kansa a wajen tsayuwa Arafa, shine ranar 9 ga watan Zulhijja, wato daga lokacin da rana ta yi zawali.
Akram. Mhm. To.
Wato me zawalin rana? Kamar na faɗa, rana da ta zo tsakiyar sama, idan ta karkata ta yi yamma misali, to kaga wannan shine ake cewa rana ta yi zawali, wato ta kauce daga tsakiyar sama.
To. Ta yamma, na'am. Mhm. Rana ta yi zawali. Na'am.
To idan wannan daga ranar lokacin da rana ta yi zawali, wannan lokacin ne ya zamanto mahajjaci wajibi ya samu kansa a fili na Arafa, sa'idu Arafa, wannan fili na Arafa.
Na'am. Eh.
Wannan shi ake ce masa alwuqufu bi Arafa.
Na'am.
Na'am, an ce na'am musahabi yana ihtiyadi shine mutum in ya tsaya, in ya je filin Arafa din, ya dan tsaya so ɗaya, ya dan tsaya haka dai dan sakunkuna, yan wani sakan sakan haka, in ya dan tsaya, ya dan tsaya a tsaye, shikenan sai ya ci gaba.
Mhm. To. In ya tsaya ya gaba.
Ko in yana zaune Sunansa menene? Yana tsayuwa Arafa. In yana kwance, sunansa yana tsayuwa Arafa.
Na'am.
In yana cikin tafiya, sunansa menene?
To. Tsaya.
Sunansa yana tsayuwa Arafa.
Kenan almuhimmu dai ka samar da kanka a wurin.
Almuhim wato shine ainihin musidaki na cewa mutum ya je tsayuwa Arafa ɗin nan, kamar na faɗa, an ce ya tsantsaya ɗin nan a tsaye, sai ya ci gaba ya zama attawajud. Don haka a nan ana so ya zama mutawajidan fi sa'id Arafa, ya zama yana cikin filin Arafa.
Na'am. Mhm.
To wannan shine abin da yake wajibi. A sannan shi ma menene ibada ɗin? Ba karatu ne ibadar ba a wannan gurin. Na'am, akwai ayyuka na mustahabbi, amma wajibin shine wannan tsakanin dutse da dutse ɗin nan, wannan dajin Allah ɗin nan, wannan filin na Arafa, dutse ne a wajen, ba wani abu ne a wajen ba, dutse ne a wajen, amma wannan ka samu kanka a wannan gurin ibada ne.
To. To a nan filin shi Arfa. Akramakallah. Mhm. Na'am. Mm.
Kuma ibadar da mutum zai yi a wannan gurin, mutum daga yayi, Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan ibada ɗin.
Na'am. Akramakallah. La Allah.
Shi yasa a ranar, saboda muhimmancin ita ranar Arafa ɗin, ba ma wanda yake a filin Arafa ba, har mutumin da yake a wani waje daban, ita ranar nan tana da muhimmanci a yi azumi na mustahabbi a cikinta ga waɗanda ba waɗannan mahajjata ba ɗin, da kuma shagalta da ibadoji a cikin wannan rana ɗin.
Ƙwarai. Wuri. Mhm. Eh. Saboda fadalar rana ke. Mhm. Na'am.
Don haka sai a yi wannan, shine tsayuwa Arafa har zuwa rana ta gurub, faɗuwar rana.
Na'am.
Rana tana faɗuwa sai mutum ya menene?
Kenan ya nufi min Araf fazkur inda al-mash'ar.
Shine fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Ka gani, sai a kwarara daga Arafa, sai a ta kuma al-mash'arul haram, shine Muzdalifa.
Na'am. Ƙwarai. To. Mash'ar haram. Na'am.
Shi ma Muzdalifa din aka ce to wai shi shin masallacin shine al-mash'arul haram?
Akram. Mhm.
Muzdalifa dai sunan yankin ne. To shi masallacin shine al-mash'arul haram, ko kuma mandigan ma ita ce al-mash'arul haram?
To.
Ala ayyi halin dai, mutum dai ya samu kansa a al-mash'arul haram, Muzdalifa.
To. A can wurin.
In ya je Muzdalifa shine ake ce alwuqufani, alwuqufu bi Arafa da kuma alwuqufu bi Muzdalifa, tsayuwa ta Muzdalifa.
Na'am. Na'am. Ba wuqufu bi na'am. Akramakallah.
Idan mutum ya je Muzdalifa, a nan shi kuma ana so baina tulu'aini.
Mhm. To.
Menene baina tulu'aini?
Mhm.
Daga ketowa alfijir shine na wajibi.
Ƙwarai.
Na'am, ana so mutum ya je har da daddare din, tun da daddare daga nan bayan rana ta yi gurubi ya tafi Muzdalifa, har ya jinkirta sallan magariba da isha sai ya ƙarasa zuwa Muzdalifa.
Mhm. Kenan. Mhm. Mm. To.
Daga ƙasa ma ana iya takawa, duk da ɗan nisa, amma ana iya takawa daga a filin Arafa, daga Arafa a je Muzdalifa, duk da akwai ɗan.
Na'am. Akramakallah. To. Eh. Na'am. Kenan a taƙaice, gafarta malam, idan mutum ya samar da kansa a Arfa, daga nan sai ya nufi,
Daga nan ana rana ta yi faɗuwar rana, sai a tafi ina?
sai nan zai zamna.
Aka ce a jinkirta sallar magariba da isha sai an je Muzdalifa, sai a tafi Muzdalifa.
Yawwa. Aha. Yawwa. Aha.
Yauwa, in aka je Muzdalifa, to tsayuwa na wajibi a Muzdalifa shine daga lokacin da alfijir ya keto zuwa lokacin da rana ta keto, baina tulu'aini, tsakanin almash'arul haram kenan.
Aha. Mm. Sant. To, mash'ar haram. Na'am. Mhm.
Wannan gurin idan mutum ya samu kansa a nan, a sannan to da duk kuma wannan daga nan sai ina zai tafi?
Mhm.
Sai ya tafi Mina bayan rana ta keto.
To, akarma.
Yanzu kuma aiki na Muzdalifa ya ƙare, an samu wuƙufa ne, yanzu mutum ya zama Alhaji, ya zama Alhaji.
Alhaji. To, yauwa, to malam, afwan, da a nan da shi ne dangane da magana wadda kuka yi can baya.
Na na
Akwai me ake cewa wuqufu ikhtiyari da kuma ittirari. To shi duka shi wannan dole ya samu kansa.
na eh ina son na yi bayaninsa. A yanzu ru'usul aqlam din nake faɗa, akwai alwuquful ikhtiyari din da ittirari, zan dawo zan yi bayanin su insha Allah.
To, na'am. Na'am. Mhm. Akarmaka. To, babu laifi, na'am. Mhm.
Yawwa, to a yanzu fi'ilan yanzu aikin farko ya sanya kayan ihrami na aikin haji, na biyu ya tsayuwa Arafa, na uku ya je Muzdalifa, tsakanin fito hudowar alfijir da kuma hudowar rana.
Yauwa. Mhm. Arfa. Muzdalifa da kuma, na'am.
Daga nan sai menene? Kaga ranar 10 ga watan Zulhijja kenan.
Gata. Na'am.
Ka gani, tunda ranar 9 ga wata ya yi tsayuwa Arafa, ya kai faduwar rana, ya tafi Muzdalifa, ya wayi gari daga asuba, daga ketowar alfijir zuwa hudowar rana.
Eh, ƙwarai. Yauwa.
Daga nan ina zai tafi? Sai ya tafi Mina. Idan ya tafi Mina, abinda zai a Mina shine na farko aikin Mina, sai ya je ya jifan abinda ake cewa jifan shedan, ramiyul jamra.
To, akarmaka. Na'am.
Ka gani ko?
Ranar zai fara.
Jifa da ake cewa, wadda ake yin jifa shine al'aqaba ake jifa, saboda akwai as-sughra, al-wusta da kuma al'aqaba, ita ce al-kubra.
To. Na'am. Gora. Mm. Na'am. Na'am.
Guda uku ne gurin jifan shedan din.
To. Mhm.
Akwai wanda ake jefa katangar da ake jifa ko akwai ɗaya sunanta Aljamratu sughra, akwai ta biyu aljamratu wusda, akwai kuma aljamratul kubra ko al'aqaba.
Akramakallah. To. Eh. Wasɗa, na'am.
To in ya tafi a rana ta 10 zuwa can waccan ta ƙarshe zai je babbar al-kubra din al'aqaba, ita zai jefa jifa bakwai, shi ma da sharuɗansa da yanda ake yin sa.
To. Mhm. To. Ta yi jefo shaiɗan kenan.
Yanzu ya gama da wannan sai ya taho, sai menene zai yi na gaba?
Na'am. Mhm.
Sai ya zo a yi hadaya, abin yanka.
To.
Sai a ce to sai ce inda yake yanzu yawanci mutane ba a samun sukuni, bai san ma an yanka ba, ba a yanka. Ala ayi halin waɗanda suka damu da abin sukan furgo da mutum waya su ce to kai wane, abun yanka da ka wakilta a yanka ma yanzu an yanka, shikenan ka je ka yi askin ka.
Eh dai. Eh.
To kaga a nan an yanka masa, ya je askin sa, bayan sai an yanka sai ya je ya aski.
Na'am. Sai ya tabbata an yi to.
Yawwa, idan ya je ya aski shikenan sai ya cire kayan ihrami.
Na'am. Mhm.
In ya cire kayan ihrami, yanzu duk waɗannan abubuwa wajen guda 24 da aka faɗa suna haramta ga wanda ya sanya kayan ihrami, yanzu sun halatta gare shi, banda abu guda biyu, banda mata, banda turare.
Mhm. Haka ne. Mhm. To. To. Mhm. To.
Illa tibu wan nisa'u.
To yanzu sai ya sake gyara.
Yanzu su kuma yaushe za su halatta gare shi?
Mhm.
Har sai ya je ya yi ɗawafin nisa'i. In ya yi ɗawafin nisa'i, to a sannan shi kenan an fita daga wannan matsala ɗin ita ma.
Nasa, na'am. Haka ne. Guda biyu, na'am. Mhm.
Yauwa, to kaga a nan idan ya yi wannan a rana ta washe gare, rana ta 11, sai ya je ya jifa ɗin, a jefu sugura, a jefu wusuɗa, a jefu kubura.
To. Mhm. To.
Rana ta 12 ma sai a ƙara jefan sugura da wusuɗa da kubura ɗin, a jifa ɗin.
Haka ne. To aka yauwa.
Kaga kenan an gama ayyuka na menene, sai kuma kwana a Mina ɗin, shi kuma wajibi ne.
Na'am. Akarmakalla, kamar inda yi mana kamar da farko kun yi magana wajen jifa ɗin nan cewa ga yadda za a fara daga ita kubura, yauwa yauwa, sannan kuka ce sannan sai a komo a yi hadaya da sauransu, yauwa.
Aƙaba ɗin. Idan an yi jifa na rana ta 10 kenan, ranar sallah, ranar sallah.
Rana ta 10, yauwa, ranar sallah. To su waɗannan guda biyu ɗin da wasu da sugura ɗin su to ranar farko, yauwa, amma rana ta 11
La, babba aƙaba ake jifa. Yawwa, rana ta 10 ba. Yawwa, yawwa, rana ta 11 dukansu ukun za a jefa, rana ta 12 ma dukansu guda ukun za a jefa.
duka to. To ahsantum malam, to babu laifi malam.
To a nan idan mutum ya gama wannan al'amari ɗin, idan mutum ya gama ainihin wannan sana'a kwanaki, wannan kwana a Mina ɗin, mutum ya kwana, ya zo ranar 10, zai kwana ranar 11 da ranar 12.
Mhm. Mhm. To.
Wannan kwana ɗin wajibi ne a yi shi a na Mina, shi ma za mu zo mai bayani. Ala ayi halin in mutum ya gama wannan, idan mutum ya gama wannan, kaga ya gama ayyukan Mina kenan, sai ya tafi kuma aiki, ya tafi Makka.
To. To akarmakalla, kafin a je Makka ɗin nan, wajen Mina ɗin nan da aka ce a kwana can. To ana nufin mutum ya kwanta ya bacci ne ko akwai ayyukan da za a yi?
Shi ma tawajud ne.
To.
Almabitu bi Mina shine mutum ya samu kansa a Mina ɗin.
To.
A zaune yake, a kwance yake, bacci yake, sallah yake, me yake, sunansa yana yi kwanan Mina.
Akar na'am. Ya kwana mai to aka san to.
Yauwa, suna ne, ma'ana ya ƙarar da wannan hadda aƙal rabin dare da ake faɗa.
To. Akar magana. Na'am. To.
In ya kai rabin dare na farko, to yasduqu alaihi annahu bata fi Mina, ya zama misdaki ne na yayi kwana na Mina.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga idan ya haka, yauwa, a nan shine aka ce tun rana ta 10 ɗin nan da mutum ya je ya jifa na farko ɗin nan, ya yi yanka ɗin nan, ya yanka ya cire kayan ihrami.
Daga nan sai ya nufi Makka ɗin da kuka ce. Mhm. Mhm.
To kuma fa zai yana da iko, zai iya ganin in ya ga dama zai iya tafiya ina, zai iya tafiya Makka, ya je ya ɗawafin hajji, ya sallarsa, ya sa'ayi tafiya tsakanin Safa da Marwa, ya zo ya yi aski.
Haka. To. Mhm.
Idan aka ce da afwan, ya zo ya yi ɗawafi na wannan ɗawafi na ɗawafin nisa'i, ya yi ɗawafin nisa'i da sallarsa, sannan kuma sai ya dawo Mina ranar 10 ɗin kenan.
Mhm. Ɗawafin nisa'i. To ya sake koma.
In kuma bai koma Mina ba, an ce daman dole ne mutum ya kwana a Mina.
To. To.
Ko kuma in bai kwana a Mina ba, to ya tafi almasjidil haram, ya tafi masallacin Ka'aba, ya tafi wannan masallacin ya kwana yana ibada.
Akarmakalla, to wannan za mu ce babu nisa tsakaninsu kenan, a kusa da kusa ne.
Du shi ita babu nisa, babu nisa a tsakaninsu sosai, ana iya zuwa ɗin a dawo.
To. Na'am. A je a dawo ɗin.
Amma yawanci kuma sakamakon an ɗan gaji da sauransu, masu ɗan jini a jika sun fi jin daɗin yin wannan ɗin, sukan iya ɗin.
Haka. Mhm.
In dai mutum da abin ana iya, babu wata matsala, duk da a ƙasa ɗin ana zuwa.
To.
'Yan wasu lokuta ne ba masu yawa da yawa ba, ba zan iya cewa ga haƙiƙanin ga abin, amma dai ana zuwa ɗin a yi kuma a dawo ɗin.
Eh, mintuna ɗin da za to.
A ci gaba da ayyuka abin da ya shafi na zaman Mina ɗin.
To.
Wannan dai a taƙaice kenan ru'usul aqlam.
Mhm. To.
Idan lokaci mun samu damarsa, insha Allahu ta'ala za mu zo mai bayani ɗin yadda ake yin wannan abubuwa.
Mm. To babu laihi malam.
Dan wasu
Gashi lokaci yana hararen mu, kawar dai minti 4 me ake cewa yayi saura.
to abin da yawa ake cewa To a nan
Ban san waɗannan abubuwan da kuke cewa sun haramta ga mahajjaci ko akwai dama yadda za ku ambata su.
to ba na jin za mu iya faɗar su a wannan lokaci, amma za mu iya faɗan wani abu guda ɗaya, shine cewa shi sanya ka yin ihrami ɗin nan, al'amarin yadda ake yin sa, na farko mutum zai zamanto cewa yadda ake sanya kayan ihrami, idan mutum ya zo miƙati, wannan a miƙati ɗin idan ya zo mustahabbi ne ya zamanto cewa ya yi wanka, wanka da ake irin na tsarki.
To. Na'am. Mhm. To. Mhm.
Ya yi wannan wanka ɗin, kuma ana so ya zama bayan sallah ce ta azahar, ko kuma bayan ya yi sallah nafila raka'a shida, raka'a biyu biyu, ko kuma bayan ma dai yin ya yi sallah ko da bata kai raka'a shidan ba.
To. Wankan zai fara yi koko dai sannan ya zo ya yi sallah?
Wanka zai fara yi. In yi wanka ɗin zai yawa ya yi sallah, ya alwalarsa, ya sallah, sai ya sanya ya cire kayan jikinsa gaba ɗaya.
Yawwa. Mhm. To.
In ya cire kayan jikinsa, sai ya sanya ainihin waɗannan kayan ihrami. In ya sanya kayan ihrami, abin da zai fara ya cire kayan jikinsa.
To.
Sanya abin wajibi shine a miƙati, abin da yake wajibi a miƙati zai cire kayan jikinsa.
To.
In ya cire kayan jikinsa, sai ya ɗau kayan ihrami ya sa.
Mhm.
In ya sanya kayan ihrami, sai ya kabbara talbiya, shine ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
To. Allahumma labbaik. Na'am. Akarmakallah. Na'am.
Wannan shine talbiya ta wajibi, matsayinta ɗaya da kabbara ta harama.
Mm.
Aka ce amma mustahabbi ne ya ƙara innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak labbaik.
Na'am. Mhm. Lak. Na'am. Allah.
Aka ce mustahabbi ne ya ƙara da wannan, amma abu na wajibi ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Mm. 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 La sharika lak. Labbaik. Na'am.
Shi yasa aka ce a lokacin da mutum a lokacin da mutum ya a lokacin wannan aikin haji ɗin nan, aka ce ba a so idan mutum ya kiran ka ce wane, ka ce labbaika, saboda wannan gurin ba wanda ake son a ce wa labbaika sai wane ne?
Ya gabatar da wajibi. Mhm.
Sai Allah.
Sai Allah.
Amma fa a gurin aikin haji fa aka ce ba a makaruhi ne wani ya kiran mutum, ba wai haramun ba, mutum makaruhi ne a kiran ka ka ce labbaika.
Eh, to. Na'am. Eh.
A nan kawai ba a san a ce wani labbaika in ba Allah ba.
Mhm. Allah.
Amma a rayuwar mu ta da kullum kai kira na ce ma labbaika, ba matsala.
Mm. To, kenan ba wata kalma ba ce wadda da an ce labbaika ya wani.
Yauwa, babu yau ba ta kalma ce mummuna ba da an kai za a ce a shi an yi shirka. An ce labbaika. Don haka a rayuwar mu ta da kullum ko abokinsa ya kiransa, wane ya ce labbaika ya sunan mutum Muhammad, abokinsa Hassan ya kiransa.
Allah. To. Babu laifi. Malam, ban san ko akwai kira na ƙarshe ba da za ku yi, sauran minti 1.
Yau wato abin da nan karkare wannan magana din shine, ka san wani lokacin mu muna ɗauka kamar kalmar labbaika wata kalma ce mai girma, ko an yi shirka, ko kuma an yi wani abu labbai, ko a ce labbaika ya Husaini.
Ya Babu laifi. Eh. To labbaika ya Hussein da an ce zai ga wasu.
A'a, ko abokinka ne ya kiranka, za ka iya ce masa labbaika, ba ta matsala, ba laifi ba ne.
To. To ke shi malam ko zai yi kalma ɗin labbaika ma'anar shi.
Yawa, labbaika na amsa maka, wane na ci na amsa maka, shikenan.
Allah. To shi na amsa, eh, ba wani abu ne.
Shine shine din shine din.
To saboda ta yi akwai wasu su yi abin.
Yauwa, labbaika na amsa maka, ajabtuka, na amsa maka, shikenan.
Allahu to shi ke.
Da kai kiran wane na amsa, shikenan, ba wata matsala ba ne wannan.
Ya Allah.
Ala ayi halin wannan mutum sanya kayan ihrami shine sai ya fara cire kayansa na jikinsa, sai ya sanya kayan ihrami, sai ya yi talbiya, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Mm. Babu laifi. Babu laifi wannan. Allahu akbar. Mm.
Wannan shine na wajibi. Akwai ayyuka na mustahabbi shi ma ana iya koma sauran littattafai na addu'a, za a samu waɗannan abubuwa din insha Allah ta'ala.
Na'am malam. Mhm. To. To babu laifi malam, muna godiya sosai yadda muka karɓi lokacin ku mai tsada.
To masha Allah. To Allah ya datar da lahiya.
Allah saka da alkhairi. Saboda haka masu kallo, a nan dai lokaci da ya sake yi mana halinsa, muna fatan za ku yi mana haƙuri, za mu tafi hutu, idan mun dawo za a ɗora daga inda aka tsaya. Saboda haka muna fatan za ku yi shiri na musamman domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki, Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki, Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa, Mahalici mai.
Sadiq.